Jamila ya Isa daga garin Ƙauren Namoda.
To, me za ki ce game da abin da ya
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga kwamitin sulhu da sun kai ƙoƙari wurin ganin sun kwato mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri da jigajigan gwamnatin da sun ka sa hannu, Allah ya riƙa musu, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan sulhu cikin sauƙi da salama.
Amin, amin. To, ke me sunanki?
Labarin waɗannan yara labari ne da ya game dukkanin kafafen sada zumunta na zamani. Waɗannan yara 'yan asalin jihar Zamfara, 'yan bindiga sun kama su ne kimanin watanni 7 da ɗoriya da suka wuce, a yayin da suka fito ɗaurin auren, ko in ce bikin auren wata daga cikin abokiyarsu daga birnin Magaji zuwa ƙaramar hukumar mulkin a Ƙauren Namoda. Tun lokacin da aka riƙe waɗannan yara, a lokacin su takwas ne tare da maza ƙwara biyu, wanda a farkon riƙe su ɗin sun yi magana da wasu daga cikin waɗanda suka kira kansu su ne garkuwa da waɗannan yara, wanda sun ka nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 1,800,000, wanda bayan miƙa kuɗin ne suka gano cewa waɗannan waɗanda su kira su ɗin 'yan damfara ne, ba ainihin waɗanda na yi garkuwa da iyalinsu ba ne sun ka miƙa ma waɗannan kuɗaɗe. Waɗanda daga baya sun ka haɗa kuɗi kowa naira 500,000, sun ka haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 4 suka kai ma waɗannan 'yan bindiga. Daga ƙarshe suka sako maza biyu daga cikin waɗannan mata guda shidda, wanda har zuwa wannan lokaci suna riƙe a hannunsu, wanda bayan ci gaba da neman mafita da addu'o'i, a jiya a Alhamis kenan labari ya riske mu cewa waɗannan mata sun samu a yau 'yancin kansu. Muka waye gari da ganin bidiyon waɗannan yara suna godiya ga kwamitin sulhu da ya taimaka domin ceto waɗannan bayan Allah. Dai cikakken yadda waɗannan 'yan mata suka nuna godiyarsu ga kwamitin da ya ruwa ya tsaki domin ceto rayuwarsu, domin ko ba komi dukkanin iyayensu talakawa.
Bismillah. Me sunanki?
Jamila ya Isa.
Faɗa da ƙarfi.
Jamila ya Isa daga garin Ƙauren Namoda.
To, me za ki ce game da abin da ya
Alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga kwamitin sulhu da sun kai ƙoƙari wurin ganin sun kwato mu. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri da jigajigan gwamnatin da sun ka sa hannu, Allah ya riƙa musu, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan sulhu cikin sauƙi da salama.
Amin, amin. To, ke me sunanki?
Sunana Ummul Khair Musa, ɗaya daga cikin waɗanda an ka kama. Muna godiya ga wannan gwamnati da ta sa hannu aka karɓo mu. Allah Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi, kuma da jigajigan gwamnati, Ubangiji Allah ka saka masa da mafificin alkhairi, da wannan kwamiti ta sulhu muna godiya, Allah ka saka da alkhairi.
Madalla. Ke kuma me ya sunanki?
Sunana Ummul Khair Sani Umar daga garin Ƙauren Namoda, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauko. Muna godiya da Allah ya saka da alkhairi ga wannan kwamiti da ya zo an ka anshe mu. Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljannar Firdausi. Allah ya Ubangiji ya tsare muku zuri'a ku, ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin.
Muna godiya.
Ke kuma fa?
Sunana Aisha Yahaya Isa daga garin Ƙauren Namoda. Muna godiya ga wannan kwamiti da suka zo suka karɓe mu. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da sulhu mafi alkhairi, ya Allah.